Dukiyar marayu, dukiyar marayu ce, an danne haƙƙi na marayu. Wayo marayu, wayo saki maraya, dukiyar marayu ce, an danne haƙƙin. Sai wayo duniya abin tsoro, guje dukan rudi. Komai za kai kar ka sanya cuta a rayuwa, ka yo tanadi. Lura da kanka kai dan adam, duniya ta bar maka rudi. Komai tsawon zamani, wata ran kai dole samiyo macewa. Wayo maraya, wayo saki maraya, dukiyar marayu ce, an danne hakinsu. Rashin tausayi jama'a, an danne haƙƙi na marayu. Iyayensu gashi sun mace amma ba a san su rayu. Wayo rayuwa, in na tuna ina tausayi ga marayu. Allah bai barin
kamar ki ba a zuciyata, ki ji na faɗa. Hayya hayya aha, masoyiyata. A a a a duniya ban ga kamar ki ba, masoyiyata, na ji da ke. A a a a a a.
Rabi'a.
Ni na tabbata.
Rabi'a.
Na ji.
Kin yi sallar asuba kuwa?
Na.
San ki ne ni.
Na lura da ke fa kwanakin nan kwata-kwata ba kya son ibada, addini bai dame ki ba baki ɗaya. Me yasa kike haka? Sai ka ce ba 'yar musulma ba? Ba ki da aiki sai dai ki zauna ki yi ta latsa-latsan waya kina jin kiɗa.
Anti fa na yi sallan nan fa. Na yi sallah kina bacci.
Ƙarfe nawa ake yin sallar asuba to?
Ƙarfe 8.
Ƙarfe 8. Oh. Raka'a nawa ake yi?
Raka'a 4.
Sallar asuba raka'a 4.
Raka'a 4. Eh, uku ko huɗu a cikin dai ɗaya cikin biyun nan za a ɗau ɗaya.
To. Ki ce muna zaune da ke a nan gidan baki san ma yaya ake yin sallah ba ballantana alwala. Hmm? Tashi mu je ki yi alwala a gaba nan gani.
Anti na yi fa kina bacci fa.
Aje wannan tarkacen da ke hannunki mu je ki yi alwala in gani.
Anti fa na alwala, na yi sallah fa kina bacci fa. Duk abubuwan nan fa na yi su.
Yi magani.
Ba kai ta faɗar Allah ba, ka yi abin da ya ce ka yi.
Yi magani. Yanzu Raziya alaulan ma baki iya ba, ina ga dokokin sallah. Mace baliga kamar ki wanda in aka kai ta ɗakin miji yanzu za ta zauna ba ta iya alwala ba?
Anta Alisa fa na iya ba, kawai kwana biyu ne da ban yi ba na manta.
A ce mace baliga kamar ki wanda in an kai ta ɗakin miji za ta zauna ba ta iya alwala ba?
Na iya.
Eh? Ke kuma me ya kai ki gidan nan? Ashe ban hana ki zuwa gidan nan ba?
Na wuni anti.
Ban raba ki da Raziya ba, ban ce kan ƙara ganin ki a cikin gidan nan ba?
Anti ki haƙuri. Wallahi ina ƙoƙarin ba ma Raziya shawari. Ita ne dai ko ba ta ɗauka. Amma na miki alƙawari insha Allah duk abin da ke ciki zan sanar da ke.
Kina nufin duk abin da take ciki kina sane da shi kenan?
Wallahi anti ban san komai a kai ba. Amma asirin ciki dai sai hanji.
To abin da nake so da ke, dan Allah ki taya ni sa ido akan wannan yarinya. Saboda na ga alama kunnen ƙashi ne da ita.
To insha Allah anti zan sa ido a kanta. Ki ba ki jin magana ba.
Menene ki?
Yanzu wai ban gane ba, wa alaulan ma wai shine yanzu baki iya ba?
Ki wace miki ban iya ba, na iya mana.
Amma to me yasa aka zo ana dukan ki akan alwala?
Wani magana muke da daban. Ya labari.
Halisa, Halisa, wallahi banda na san ki sai in ɗauka shayi shayi kike koma wani shayi.
Ta yaya za a ce ki kama gabjijiyar yarinya irin wannan ki tarbiyyarta a gidan nan kina dukanta? Komai fa akan dan a hankali ne, a hankali ake yin abu. Idan yaro ya laifi sai ka lallabe shi ka yi abin a hankali. Amma a ce wannan yarinyar wai bata iya sallah ba, alula ba bare sallah, wannan ba magana da hankali zai kama ba ne.
Wai Alhaji, me yasa kake min irin haka ne a cikin gidan nan? Shikenan ba ni da dama in ma yarinyar nan faɗa, ta inda kake shiga ba ta nan kake fita ba. So kake mu sa mata ido ta lalace?
Ni na gaya miki mu sa mata ido ta lalace?
Ba kai ta faɗar Allah ba.
Abin da nake so da ke, in ta ƙara yin laifi ni ki sanar da ni, ni na san matakin da zan ɗauka. Amma ba ki kama ta ki dinga jibgarta ba.
Kar ka manta fa wannan yarinya amana ce a wurina fa.
Ke ba amana bace a guna ba zan gaya miki gaskiya ba? Wannan yarinyar da ta kai ta kai kishiyarki ku yi zaman kishi da ita, za ki kama ta kullum ki dinga rubdarta.
Kishiyata kuma?
Aba, a dinga yin abu da hankali mana. Yawwa, a dinga yin abu da hankali. Wannan ma ai hauka ne. Ina ban yarda ba.
To anya ba shi ke shaye-shayen nan ba, ba ni ba.
Assalamu alaikum. Ina wuni, Alhaji?
Ke tsaya, dalla tsaya, ba wannan ba ne kawai. Na lura ke kina so ki shiga gidana ki tarwatsa min farin cikin gidana. Kullum ba abin da kike shukawa a gidana sai tashin hankali. Don haka na zo in miki warning, in ja miki kunne, sannan in miki gargaɗi ki fita daga harkar gidana.
Alhaji, me kuma na yi to yanzu?
Me ma baki ba? Kina zuwa gidana kina gaya wa matata wato duk abin da na mata in na sa ta kuka ke za ki je ki share mata hawaye ko? To ke wace ce ki? Me kika yi? Waye san ki? Wa kika sani? Shi yasa na zo in gaya miki, in miki gargaɗi, wallahi tallahi hawainiyarki ta kiyayi ramata, ba ni da mutunci wallahi.
Alhaji kenan. Wallahi tallahi Alhaji, in ban da bashin ina jin kunyanka da kuma ina ganin darajar matanka, kai baka isa ka zo kofin gidan ka ci za ka gaya min wannan maganganun ba. To bari in gaya maka, dakata, ka jima in gaya maka. Shi wannan kukan da kake ce wai in je in share mata, ai dama na gaya mata zan je in share mata wai, amma ba a yanzu ba. Amma lokacin na zuwa kuma zan je in share mata, ni ne zan tsaya mata. Sannan zan gaya maka na ƙarshe, kar ka sake zuwa ƙofar gidan ka ci za ka gaya maganar banza, barin gaya maka saboda mutuncin matarka ne sa ma na tsaya ina sauraron ka.
To uwata wanda ta haife ni, uwata, wannan yarinyar sai na yi maganin ki. Wallahi sai na yi maganin ki. Kina yi da baya kamar an miƙo kare ta taga. Zan yi maganin ki.
Wato ke dan kutumar ubanki faɗa mishi kike yi wai ina dukan ki in ya fita ko? Faɗa mishi kike yi ina dukan ki ko? Za ki haɗu da ni.
Ah, anti, wallahi ban faɗa mishi ba. Kai, ya zan yi faɗa mishi? A'a, da Allah ki haƙuri, kin ji? Wallahi Alhaji bai gane cewa faɗan da kike min gyara min halaye na kike yi ba. Don Allah ki ci gaba da yin faɗan da kike yi. Kar ba fa ki gani kika bana yi kai lalace.
Ba kya ganin abubuwan da yake yi ne? Ba ni da dama in miki magana a cikin gidan nan. Wai har cewa yake yi da ba dan ya sani ba yana da sai ya zarge ni da shaye-shaye.
Kai ina, haba anti, anti ki daina biye mishi. Ki haƙuri kin ji sister. Kin ji? Ba zan ƙara ba. To ma ne ma nake wani samun daman da zan gaya miki, ki ma ki sani. Ki haƙuri kin ji? Anti Halisa. To kiran ki mana.
It's Keller on the beat. Dukiyar marayu karkaci ba hakinka cewa. Dukiyar marayu ka san Allah ba zai bari ba. Ka bi ta sannu sannu, duniya ba matabbata ba. Kyala hakin marayu.
Hello?
Mama, na kira ki ne in miki magana akan abubuwan da Raziya take. Gaskiya ni ya ishe ni a cikin gidan nan.
Kina ji na? Duk halin da ake ciki, kar ki sake ki bar Raziya ta dawo gida.
Wai mama, yanzu a ce Raziya gaba ɗaya daidai da alwala bata iya ba ballantana sallah. Gaskiya mama, gara ta dawo gida.
Ta dawo gida, ni ina tunanin in tana ganin idan baba ba za ta yi wani abubuwan ba. Dan nan ba ni da dama in yi mata magana, shikenan sai ya hayayyake ni da faɗa har yana ƙoƙarin ya ce zai duke ni.
Ko da mijinki ya nuna damuwa a kai, ki lallaɓe shi. Ki daure, ki yi haƙuri ki zauna da 'yar uwarki. Dan mijinki ya ɗauki wani mataki a kanta ba wani abu ba ne. Ki lallaɓe shi. Kar ki bari Raziya ta dawo gida.
Ba ni waya. Ba ni waya na ce. Ki faɗa ma Raziya ta dawo gida a yau ɗin nan a yanzu.
To baba. To.
Ke kuma ki jira ki ga abin da zai biyo baya ke da Halisa. Tunda ke za ki iya munafurta ta.
Alhaji, ba haka nake nufi ba.
Ya kike nufi?
Kai haƙuri.
Ki jira ki ga abin da zai biyo baya. Kamar haka zan hukunta ki.
Haba Alhaji. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
To shikenan baba, insha Allah. To ba damuwa. To shikenan, yanzu ta faru ta ƙare.
It's Color on the beat.
Dukiyar marayu karkaci ba hakinka cewa. Dukiyar marayu ka san Allah ba zai bari ba. Ka bi ta sannu sannu, duniya ba mata bata ba. Kyala hakin marayu na ce bai kamar zuma ba. Ina da magana kunji, tuna da lahira kaji, zafin wuta akwai yaji. Ka tsarkake dukan zuci, kar ka danne haƙƙin marayu. Ka je ka nemi naka, Allahu za ya baka, mai sama bai hana ka. Haƙƙin ka in ka yo nema, zuciyarka ba ta mace ba. Share haƙƙin marayu da dukiyar marayu, hakan ne za ka rayu. Dukiyar marayu, oh, dukiyar marayu, ka barwa marayu, share ta dan marayu, alkintawa marayu. Ko a taka ma in baka ba su ba, Allahu bai barka, balle ka ci na marayu, dukiyar marayu, dukiyar marayu.
It's Color on the mix.